Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙatar ke nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dishe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka, bare in abin ya dame ka Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun taken mutum.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data.
Da BO9 Data komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba, albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data, nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data, data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ni ma ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Za ku iya tuntuɓar BO9 Data a kan nombar waya kamar haka. BO9 Data taku ce.
Saboda na je wajen mace da kaya shine kike cewa ni guba? Me yake nufi da haka kenan?
Guba ne mana, saboda ban san me ka je ka aikata da su ba. Ka fahimta? Ban san me ka je ka aikata da su ba, don haka dole ne in nemi magani da zai wanke su.
To yanzu da kika ɗauke su ina za ki kai su?
Baya zan je in ƙona saboda ai wuta bai bar komai ba.
Idan har kika kuskure kika kona kayan nan, to wallahi kin yanki tikitin kona auren ki igiya ɗaya.
Allah Ahmad, yanzu dan na kona wa'annan kayan sai ka sake ni?
Eh.
Tabdijan. Amma ko idan har hakan ya faru, na yadda da abin da aka daɗe ana gaya min akan su. So ya riga da ya mutu kuma an binne ƙauna.
To ai shi so fahimta ne, ai shi so in har ya tashi daga kan layin kara, mutunta juna, sanin ya kamata da kuma sassauci, to wannan abin ya zama wani abu daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Mima? Kika yanke wannan ɗanyen hukuncin. Ko dai Ahmad ɗin ya miki wani abu ne?
A'a Umma, ba abin da ya yi min, kawai dai ba na son zo abu ya zo ya jawo matsalar da mutane da yawa za su shiga ciki. Amma bai mun komai ba.
Dole wani abu ya faru Mima, domin maganganunki suna ba da labarin cewa wani abu ne ya faru kunci.
A'a wallahi Umma, kawai dai.
Ruwa baya tsami banza, domin ko ba yadda za a yi a yi mafarki ba a kwanta bacci ba. Ki faɗa min gaskiya, ko ba don komai ba, ko don yadda da na miki. Bai kamata ki sanya zuciyata cikin kokonto ba Mima. Ƙarya tana rusa abubuwa da yawa, don haka kar ki fara.
Umma, zan gaya miki abin da ya faru. Amma don Allah kake ƙoƙarin ɗaukar wani mataki a kai, saboda kina ɗaukar wani mataki za a gane ni na gaya miki.
To shi kenan, gaya min ina jinki.
Ke cin garinki na fi ki karfan cikin baɗanci da tashanci fa. Na gaya miki ki daina kira na mana sai na neme ki. Abar Allah. Dole ke ba za a siya ba, na ƙarfi ne Allah ki zo ki kwata. Haba. Wasu matan fa sai su mai da mutane kaman wawaye, ki ɗauki duk wani abubuwan ki na gidanku ki ɗora mun abinda iyayenki za su yi miki ni ne zan riƙa miki.
Kai. Ah, abin nan yana mun daɗi. Masu magana suka ce kowa ya ci ladan kuturu to fa sai ya mai aski.
Ko fa daɗi na da kai ba ka iya bakan magana da Allah. Aba.
Kaga, ni fa na ga illar bariki, domin ko gashi yanzu ina amsa gashi kala kala. Result ne dama, duk inda ka kai fari to baki ne zai zo maka. To ka gani.
Ka gani ba wannan ba. Ba na labarin yawo kai da wancan dattijan.
Mission terminated. Mu ba ma failing.
To me kake nufi?
Kana nufin bai da wai kai ka shirya kai hankali ba?
Wallahi ban san mai ba, amma fa babu wanda ya isa ya dakatar da shi da auren wannan yarinyar.
Kai ban fahimce ka ba. Yi mun bayani in gane inda ka dosa.
Ya faɗa min fa babu wata hujja da ta isa ta hana shi auren wannan yarinyar.
To fa, lallai aiki ya ɓaci.
Wallahi ba kaɗan ba kuwa. Hai.
Abin da ya faru kenan?
Eh, abin da ya faru kenan, Umma.
Ni na san yadda na san ki da tarbiyya, lokaci guda ba za ki bijire min ba. Daula ki gowar amiya.
Umma, don Allah mu rufe wannan maganar. Ki bar Ahmad ya zauna da matarsa tunda suna son junansu. Idan Allah ya yi auren sai a yi ko a nan gaba.
Ashe ma ita ta haifi Ahmed ba ni ba, da har za ta zo min da wani son zuciya in ƙyale ta.
Umma, idan aka zauna za a iya cimma matsaya insha Allah.
Babu wata matsaya za a iya cimma, domin likitoci mabambanta sun nuna ba za ta iya haihuwa ba.
Umma, haihuwa ta Allah ce, kuma insha Allah za ki ga jikokinki.
Ni kuma ba zan iya jiran gawan shanu ba, don ban san iya adadin shekarun da za ta ɗauka kafin ta haihu ba. Rayuwa tafiya take, lokaci na ƙurewa. Ni kuma gurina a kodayaushe in ga jinin Ahmed 'yan jikokina a gabana suna yawo.
Umma, haihuwa ta Allah ce. Idan Allah ya so za ki ga jikokinki ko nan da shekara nawa ne. Ki haƙuri, Umma.
Allah ma cewa yi tashi in taimake ka. Idan ba mu da lafiya, ai tashi muke mu je mu nemi magani don mu samu lafiya. Ba zama muke mu ce kawai Allah ya kawo mana sauƙi ba. Kin ga kuwa ba zan zuba idanu in ga ɗana ya yi mutuwar tsaye ba. Ba zai yiwu ba. Ke dai kawai tunda ba za ki auri Ahmed ba saboda tsoron kishiya, shikenan zan nema mishi wata.
Umma, wallahi bakin Ahmad nake yi ba.
Ni ma ban ce kin kishi ba, amma tsoron kakki gabza kishi da matarsa ya sa kika zuke.
Ban shirya ɗaura ɗamarar gwabzawa da kishiya ba, saboda faɗa ba ta'ada ta ba ne, ban saba ba. Ki haƙuri.
Wallahi ko mutuwa Aisha za ta yi, Ahmad dole ne ya ƙara aure.
Umma, ki haƙuri. Abu komai a hankali, insha Allah za a samu mafita.
Ta gama buge-bugenta ta sallama, domin Hausawa sun ce shure-shuren kaza baya hana a yanka ta. Idan ta so za a bi komai a hankali. Idan ba ta so ba zan nuna mata ni na haifi Ahmed da wannan cikin nawa wata 9 ni na kawo shi duniya. Ni na ɗan ɗawainiyarsa da komai har ya zuwa yanzu da ta gan shi ta ce tana son shi.
Uga,
Ina jinka.
Baka da back off tsakaninka da wannan yarinyar?
Wace yarinya kenan?
Bilkisu mana.
Back off kamar ya kenan?
Ya kamata duk abin da za ka yi, ka dinga yi best of what statement. Saboda idan mail ɗinka ya lalace ko kuma ya samu matsala ko ya ɓata, dole idan baka da password akwai wani passkey da ake badawa wanda ta hanyar za ka iya dawo da abubuwanka.
Kaga da Allah. Magana Bilkisu muke, me kuma ya kawo magana faso?
Na lura baka da fahimta. Bara in fito in maka gwari-gwari.
Ina jin ka.
Akwai wani clip na yarinyar nan a wayarka ko babu?
Clip wani irin kala kenan?
Wanda idan muka yaɗa shi duniya za ta ɓata mata suna, duniya za ta yi ganta a wulaƙance.
Gaskiya ne. Ina da wata tsohuwar Samsung da na daina amfani da ita. Akwai wani hoton bidiyo da muka yi irin na tsaraici. Akwai shi a ciki.
Ya za a yi mu samu wayar?
Eh to gaskiya a yanzu dai ban san inda na aje ba. Don in ana so a ga wannan Samsung ɗin sai an birkice ɗakin nan kaf.
Matuƙar za mu samu wannan wayar, to mun samu dama mai ƙarfi da za mu yi hangin ɗinta.
Ban gane ba, ta yaya kenan?
Zaɓi za mu bata. Ko dai ta kira mahaifinka ta gaya mai cewa ba ta son sa kar a auren nan.
Ko mu ɗauki bidiyon nan mu yaɗa shi a social media, duk kafafen da ka sani na social media mu yaɗa ta inda sunan shi ta zai lalace, ba wanda zai ƙara ganin da mutunci.
A'a, fa da matsala da ni fa a cikin bidiyon fa.
Mai wani abin tashi hankali, yanzu lokaci ne muke ciki na digital world. Za mu samu guru on computer ne. Guru wanda zai yi blind ɗin fuskanka, ba wanda zai gane ka. Ita kawai za mu yaɗa. Ina ruwanka da wani fitowanka?
Gaskiya ne, ni fa hankali na ya kwanta da wannan shawara, amma fa sai an gawaye tukunna.
Zuwa za ka nemo shi.
Firdausi, duk wani handle ɗina na social media, duk na yi blocking ɗinsu. Na goge komai. Ko da ka yi sacin ma, ba za ka ganni ba. Ki san me yasa? Saboda ina son in yi aure na cikin salama, na zauna a gidan mijina.
Ai haka ne kaɗai zai sa ki zaman aurenki cikin salama babu fargaba.
Tuntuni dama na riga na gane social media yin ga mai aure ba ƙaramin hatsari ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda tun mijinki baya ɗaukar ziga, yau da gobe mutane suna zuwa sai ɗauka. Ko da a ce kuwa bidiyoyin da kike yi ba su da wata illa.
Wannan gaskiya ne, sannan kuma kin san mutane, kana yin aure za ana bibiyar motsin da kake yi. Kana fitowa kuma zaki ji ana cewa dama ai mun san ba za ta zauna ba, kamar suna jira. Wai saboda ka saba yawo, shi yasa mutane har suke bibiyar ta da wannan sharri.
Akwa Firdausi, mutane da yawa za su shiga wuta saboda mummunan zato da suke yi akan mutane.
Yauwa, ke kam da tambaye ki mana. Wai ba ki da wani tabo wanda ke tunanin za a iya jangwalo shi?
Tabo kuma? Kina nufin na ciwo ko na me?
Ina maki nufin ba ki da wani tabo wanda wani zai iya amfani da shi ya cutar da ke kura ta siffar barazana ne?
Firdausi kenan. Ai bana kwaina sai da zakara. Akwai wani bidiyoyi da muka yi da Adnan. Yana wayarsa.
Rayuwar nan tana bani mamaki. Wai mutum ka ɗauki haƙƙinka ka bashi, ku yi kasuwanci, shi bai zo ya kunyi kasuwancin ba kuma ya riƙe kuɗi. Wannan ai zalunci ne.
Ai su suka fi yawa yanzu a duniya, mutane babu amana, babu gaskiya in gaya maka. Shi yasa ai ba a ci gaba ai. Ga sunan jiya yau.
Me ribar kama kawai a baka dukiyar mutum saboda a yi hulɗa ta kasuwanci, kai kuma ka kasa biya wa mutum buƙatarsa? Ka fi gwamma cewa irin rayuwa kawai mutum ya zo ya ta barace barace.
Ai hakkin mutum a kanka bala'i ne fa, ba za su gane ba ne. Wannan rayuwar ma ka ci hakkin, baka ci hakkin mutum ba aka cika, bare ka ci hakkin mutum. Abin yana ɗaure min kai abin da suke yi.
Kin ga sai janki nake da surutu, bari in karɓo mana abin sha.
To shikenan, ba damuwa.
Ina zuwa minti 2.
Ba matsala. Aha.
Wanda ya yi huɗu ni ban yafe ba.
Yafe ba, eh mana.
Yar uku uku na ɗauko mana ai. Kina eh.
A'a, ya aka kasan kuku nake so.
Wannan aljana kenan. Ai in dai ka rungume ta to ka dinga mu'amala da ita kenan.
Bari kawai kaji, kai jama'a. Kai ina son kwak ai.
Ah, ai rayuwar nan inna lillahi.
Ina son kwak.
Kai ko.
Lallai ƙawata kin yi kyan kai. Ai da a ce wannan bidiyon yana wayar shi ko shine barazana na farko da zai fara miki.
Hauka na yi da zan bar bidiyo na a wayar wani gardi?
Lafiya?
Na tuna wani abu.
Me kenan?
Na taɓa tura ma Karima Shehu wani bidiyo. Gashi kuma yanzu ba ta da wata maƙiya sai ni.
Karima Shehu? Amma ke kam me yasa kika aikata wannan gangancin?
Lokacin muna ɗasawa ne. Kin san lokacin da muka rabu da Karima Shehu, sannan muka haɗu da ke. Kuma hasada ta ce yasa muka rabu da ita.
Tabɗi jam. Aiki ja.
Ban gane aiki ja ba. Akwai matsala ko?
Babba ma kuwa, domin kuwa Adnan da Karima sun san juna.
Ba su san juna ba. Amma kowa ya san labarin kowa. Kuma ba su taɓa haɗuwa a zahiri ba.
Duk da haka, ya kamata mu tabbatar bidiyon nan baya wayarta.
Saboda kar a yi amfani da shi wajen cutar da rayuwarki.
Amma alaikum salam Umma.
Kai, matarka ta mun laifi.
Umma, me ta miki?
Na ɗaura abu ta warware.
Umma, me kuma na yi?
Kin je gidan su Mima, kin mata barazana akan ta rabu da Ahmed.
Ni kuma Umma?
To bari ki ji in gaya miki, ko shi ba yi da ikon da zan yi magana ya musa ko ya karyata ni. To yanzu ina son sanar maka da cewa na warware aurenka da Mima. Amma na baka dama gobe ka kawo min yarinyar da kake so. Jibi a ɗaura muku aure. Ina so ka sani matuƙar baka bi umarnin nan nawa ba sai na saɓa maka. Ke kuma ni da ke mu zuba mu gani.
To, abin har ya kai ga haka?
Me kenan?
Zoben soyayya na gani a hannunki.
A'a, na aure ne.
Ai san makal, sauran kwana nawa ne ya rage mu zo mu tashi?
Farida, kin san menene?
Sai kin faɗa.
Sun kawo kuɗin aure.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Na gode, kuma ya ce babu abin da yake buƙata a gare mu. Kawai sai abubuwan da ba a rasa ba wanda bai wuce kayan sawa na ma ba kawai. Kuma ya ce bikin kawai ba zai wuce sati 2 masu zuwa ba.
Allah, gaskiya ne, ka ji masu yi don Allah. Ƙawata?
Na'am?
Lokuta da yawa abubuwa ba mafi alkhairi ba ne a gare mu, amma wani lokacin sai kiga idan Allah ya zaɓa mana abu ya zama alkhairi. Don hakan ki riƙe hakan a matsayin zaɓin Allah.
Eh, haka ne.
Ki manta da komai, ki zauna a gidan mijinki, domin wannan shine hanyar rabauta. A jikina nake ji akwai alkhairi a tare da ke da dakta.
Insha Allahu. Na gode sosai ƙawata. Allah ya bar zumunci.
Amin amaryar dakta.
Ba na so ba.
Firdausi, abin har ya kai da haka?
Ali, Mubarak, dama kai ne?
A'a, wani ne mai kama da ni. Yanzu Firdausi akwai yanzu ashe akwai ranar da har zaki iya wucewa ki ce baki gane ni ba?
Mubarak, ai ni ban ganka ba. Hankali na ya tafi yayi can wani wajen. Ban kula da kai ba, ashe kai ne.
Baki ga miss call ɗin da ne miki ba ne, ki duba ki gani mana.
Ka kira ni? Ayya, ban kula ba. Ban kula ba. Sorry.
To shikenan, na miki uzuri. Yanzu kuma wace duniya zaki lulaka?
Zan je gidan su Bilkisu.
Kai, Firdausi kenan. Wai ke ina kika je gidan su Bilkisu? Ina kika dawo gidan su Bilkisu? Wai ke ba kya gajiya da wannan yawon gidajen ne wai?
Dakata Mubarak, ni kan shin in tambaye ka, wai aure na kai zaka dinga min irin wa'annan tuhume-tuhumen sai ka ce muna gaban shari'a?
Ban aure ki ba, amma ina da niyyar hakan idan Allah ya yi.
Aku da na yi faɗuwa bakar tasa. In rasa wanda zan aura sai kai. Ƙawata Bilkisu ta samu shahararren zabgege mai kuɗi ta aura sai ni in ƙare a kanka. To ni ma sai na aure mai kuɗi zan je in huta rayuwata in ji daɗi in yadda nake so.
Ka ji abin da yake faruwa Mozambique.
Ai Umma take so ka gabatar mata da zaka aura kuma a ɗaura muku aure gobe.
Wannan shine sharaɗin da ta bani.
Babban magana.
Ni da abun ya rikita min lissafi. Ina ma zan ga yarinyar da ta bani lambar ta.
Ah, to ka kira ta mana.
Jiya ba kiran da ban mata ba. Ba ta ɗauki wayata ba. Amma ko dan bata san lambar ba ne ba?
To ba. To yanzu ya kenan.
Wallahi ita ce.
Ita ce, to daga mana, daga daga.
Hello, salamu alaikum.
Waye kai?
A, ni ne.
Kai ne wa?
Sunana Ahmad. Ni ne wanda kika ba wa namba ki kwana 2 da suka wuce.
Na gane ka mana. Ka san ba wani son ka sosai ba, shi yasa ba zan iya gane muryanka kai tsaye ba.
Tun jiya nake kiran ki a waya baki ɗauka ba. Amma dai baki kusa da wayar ne ko?
Ina ganin kiran ka mana. Kawai dai ba zan iya ɗauka ba ne. Yanzu ma sa'a ka ci na ɗauka.
Ah, saboda me baiwa Allah?
Mutanen da na sani takaitattu ne. Ba na so na cika ma kaina hayaniya. Sannan ba na son ƙaro wasu mutanen da za su shigo cikin rayuwata.
Haba Hajjaju, ai mutane rahama ne ai ko?
Wasu ba? Wasu kuma matsala ne. Sannan ma kuma text ya kamata ka turo min kafin ka kira ni.
Na gane. To yanzu dai dan Allah ki min wata alfarma guda ɗaya mana.
Wai me yasa duk sanda aka haɗu da kai sai ka nema alfarma ne?
Kana neman alfarma ne a gun wanda ya dace da kuma wanda ya cancanta.
Wani irin alfarma kake nema? Idan ta saba wa ka'idata to dole ka haƙura da ita.
Ina so in haɗu da ke ne in ba damuwa dan Allah yau ki bani wannan damar.
Zan yi tunani akan hakan. Idan zuciyata ta amince zan kira ka in gaya maka. Akasin hakan kuma shi ma zan kira ka in gaya maka. Sai an jima.
Hello? Hello?
To ya kuka da ita?
Ta ce in ba ta lokaci za ta yi tunani.
Kar ka damu. Insha Allah za ta kira ka. Ina da tabbacin haka.
Idan har bata kira ni ba yau, na saba wa umarnin umma. Kuma ni gaskiya hakan ne bana so.
Wai yar fitallan da za mu yi dan Allah sai kin ta kwalliya sai ka ce za mu je wajen shi.
Sanninki, a wasu zan je gurin saurayi zan yi kwalliya?
Amma ai kin san sauri muke saboda mu same ta. Kin san ko ƙarfe nawa yanzu?
Na sani. Kin samu muna da makiya. Gwara kai kwalliya ka fita fes. Saboda idan makiyinka ya ganka a kace-kace sai ce ai wannan ta kare mishi. A'a, akwai su kace-kace makiya ke kin sani. Bar ni in yi kyau.
Ke ko baki da magana sai makiya makiya makiya. Ni ka ban san lokacin zaki daina zancen makiyan nan ba.
Ai akwai su ne, kuma mun san su. Kin san idan Allah ya maka baiwa, to wallahi sai haƙuri.
Allah sarki Bilkisu, sarkin yan korafi, complainer. Dan Allah ni dai ki sauri ki tashi mu tafi.
Aune ce ma sarkin ƙorafin?
Eh mana. Ki tashi.
Daga ina kike?
Ai baka da hurumin da zaka tambaye ni wai daga ina nake.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi Mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun taken mutum.
Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa.
BO9 Data.
BO9 Data.
BO9 Data.
Da BO9 Data komai zai zo maka cikin sauƙi.
Ina muku lale marhaba. Albishir tare da gabatowar BO9 Data.
Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa.
Za ku iya sauke manhajar BO9 Data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 Data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 Data, nagarta ga kuma sauƙin sarrafawa.
Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. Ku yi amfani da BO9 Data.
BO9 Data data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi.
BO9 Data suna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da customers har na tsawon awa 24.
Ni ma ina amfani da BO9 Data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 Data domin nagarta da kuma sauƙin sarrafawa.
BO9 Data.
Za ku iya tuntuɓar BO9 Data akan nombar waya kamar haka. BO9 Data taku ce.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya.